Sannan nasiha ita ce ku sauran bayin Allah waɗanda za a sa ku a ciki, da shugabanni, da 'yan siyasa, da manya-manyan malamai, ku ji tsoron Allah, wannan abun ba don ku aka yi ba. Idan aka turo buhu 20 ka raba, sai ka ajiye buhu ɗaya a gidanka, alhali ka san ka fi ƙarfin wannan abun, wallahi tallahi ka ci haram. Duk mutum ko liman ko wani jami'i da aka bashi na gwamnati wanda ya san ya fi ƙarfin 25 kilo na shinkafa ya ajiye a gidansa aka ci, wallahi ya ci haram, kuma sai ya yi bayani a gaban Allah. Wannan shine abin da zai sa asalin mabukata wannan abun ya wadace su. Kuma da gaske ne mutum zai je an rage masa raɗaɗin wannan zafin idan ya samu wannan abun aka ce masa kyauta ne daga gwamnatin jihar Bauchi, daga gwamnatin tarayya. Allah Ubangiji ya sa nasiha ta isa. Sannan nasiha ce kuma zuwa ga sauran gwamnoni, kuma ku koyi da wannan. Mun fara ganin hotuna na abin tausayi a waɗansu jihohin, za a ƙunsa abin da bai wuce gwargwadon ɗaurin ledan shuga da zaka juya a cikin koko ba, wai a ce shine shinkafar da aka ba mutum. A bashi taliya kamar rabin tsintsiya, a ce wai wannan ne zai je dafa, wai shine palliative din gwamnatin tarayya. Ka karɓi biliyan 2 ka zo ka ba al'umman manzan Allah irin wannan. Manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, ya Allah, duk wanda ka bashi amanar al'ummata sai ya musu algusu, ya tauye wani abu na haƙƙinsu bai isar musu ba, Allah ka haramta masa aljanna. Wannan addu'a daga manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallama, kuma yan amin sun amsa. Wallahi ba za ka shiga aljanna ba in ka tauye wa mutane haƙƙi ta irin wannan hanya. Sannan abu na ƙarshe shine ku kuma talakawa, kira na gare ku talakawa a duk inda kuke shine ku riƙe abubuwa guda huɗu a cikin lokacin da ake wahala irin wannan. Abu na farko shine ku riƙe abin da waɗannan ayoyi da muka karanta suka ce, shine Allah ya ce wasta'inu bis sabr, ku yi haƙuri, ku nemi taimakon Allah ta hanyar haƙuri. Sannan bayan Allah ya ce a nemi taimako ta hanyar haƙuri, sai ya faɗi waɗannan ayoyi na jarabawan, sai ya ce wa bashirin sabirin, kai albishir waɗanda za su yi haƙurin da na ce a yin nan. Jarabawa ce daga Ubangiji, kuma ku ɗauka daga Allah take. Wali rabbika fasbir, kai haƙuri saboda Allah. Kar yawan damuwanka akan an ci kuɗi an yi wane ne ya sa maka baƙin ciki, baƙin cikin zai kashe ka kuma ba za a daina ci ba. Kawai ka yi haƙuri. Shawara ta biyu ita ce ku zo masu yawan ambaton Allah ta hanyar yawan istighfari. Allah ya ce yawan istighfari yana sa ya ɗauke yunwa. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Shawara ta uku ita ce wato ku zama kuna da godiyar Allah akan halin da ake ciki. Saboda duk halin da ake ciki na masifan nan fa akwai masifar da har yanzu ba a ganta ba tukun. To kar ku nuna wa Allah wannan abin da ake cikin bai sa kun koma gare shi ba sai ce bari in ƙara, wallahi ba za mu iya ba. Haka a gode wa Allah sai Allah ya rage sauran. La in shakartum la azidannakum. Duk da cewa ana cikin wahala, amma fa kana da rai da kai ake yi, wani ya riga ya mutu ma. Don haka ka gode wa Allah da kai yanzu kana da rai. Idan kana gani ana cikin wahala, to fa kana da lafiya kai. Wani kuma yanzu bai da lafiya ma yana kwance, shi yanzu ba mata wannan abin duk yake ba, shi bai ma san ana yunwa ba, shi yanzu abin da yake jikinsa yake buƙata, yana buƙata a kawo jini a sa masa, a kawo ya samu ya yi rai ya kai gobe. Sannan ku gode wa Allah akan kuna fa zaman lafiya. A mafi yawan jihohi ana zaman lafiya ne, wuraren da fitina take ita ce kaɗan. Ku gode wa Allah akan wannan. Falyabudu rabba hadha albayt alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawf. Samun amnu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya wayi gari ana zaman lafiya a garin su ba yaƙi, kuma ya samu abincin yau kadai, kuma lafiyarsa a gangan jikinsa, garin su ana lafiya, ya ce to wannan kamar ai an buɗe masa duniya ne gaba ɗaya. Ba ka gode wa Allah.
Sannan ku gode wa Allah da ku a cikin wannan abun kuna da lada a wurin Allah. Kafiri yana da lada akan wannan abun? Kuma za a yi jarabawan banda shi ne, har da shi za a yi, amma iya a duniya ne. Shi duk abun da ake yin an je lahira kuma bayi da rabo. Wa ma lahu fil akhirati min khalaq. Kai ka gode wa Allah, a can zaka ci ko baka ci a nan ba. Sannan abu na ƙarshe, shawara ta gare ku ita ce ku nutsu don Allah. A waɗansu ƙasashen idan abu ya yi tsanani za su fito zanga-zanga ne, kar ku yi wannan. A waɗansu ƙasashen idan abu ya yi tsanani za su ɗauki doka a hannunsu ne, kar ku yi wannan. Of course idan aka yi za ku ɗan samu sauƙi, amma wahalar da za ta biyo baya ta fi tsanani. Idan aka fita aka faffasa shago, waɗanda suka ɗiba za su ci, amma dukkan gari kuma fa zai zama cikin bala'i. Kar ku jawo wannan. Zanga-zanga ba ta halatta ba saboda bala'i. Idan bala'i ya yawa za a koma ga Allah ne. Idan wani ne da laifi Allah zai tunkuɗo shi, sai Allah ya sa ku kuma ku zauna lafiya. Amma in kuka ce za ku iya da kanku, za ku je ku yi fito na fito, sai Allah ya ce to ku je ku yi in gani ko za ku iya. Za ku iya da masu bindiga? Ba za ku iya ba. Haka shawara ta ta ƙarshe ita ce, da yawa daga cikin mutane suna cewa ana jin tsoron kar talakawa su yi fushi su fito. Don Allah kar ku yi fushi, don Allah kar ku yi fushi, ku yi haƙuri. Wali rabbika fasbir. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa bashiri sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah Ubangiji ka kama na sauƙi, Allah ka kama na rangwame. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.